إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Asabar, daren 25 ga watan Rabiul Akhir, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya daidai da 18 ga watan 11 shekara ta 2022. Wannan kuma shine kaset na 43 cikin jirgin karatuka da ake gabatarwa cikin wannan littafi mai albarka, littafin Riyadus Salihin na Imamu Yahya Nawawi rahimahullahu ta'ala. Taken karatun shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. To a babun da kamata karatu da gabata mun kwana babul amr bil muhafazati ala sunna wa adabiha. Babun da bayani na umarni da shari'a ta yi bil muhafazati ala sunna, da a kiyaye da ba da cikakkiyar kula akan sunna, tsarin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa adabiha, da ladaban da sunna take da shi. A babun da zai mana bayani kiyaye sunna ɗin da kiyaye kuma ladiba na sunna ɗin. An fahimci babun ko? Babul amri bil muhafazati ala sunna wa adabiha, babun da ke umarnin a kiyaye sunna, a kiyaye kuma ladibanta. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, wa ma atakumur rasulu fakhuduhu, duk abin da manzon ya zo muku da shi ku riƙe shi. Wa ma nahakum anhu fantahu, abin da ya hana ku daga barinsa to ku hannu. Malaka wannan aya dan na hukuncin riko da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zo da shi, musamman abin da bai zo a cikin nassin Qur'ani ba kenan. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, wa ma yantiqu anil hawa, baya furuci daga son zuciya, in huwa illa wahayin yuha, ba wani abu ne face wahayi ne wanda aka yi masa. Malaman suna cewa wannan ana magana ce ta sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tunda an ce nutuq baya furuci, to ya hada da Qur'an da yake kawowa da kuma sauran maganganunsa, to ba suna fitowa daga son zuciya ba ne, su ma wahayi ne ake masa yake faɗan haka ɗin. Jama'an fahimci wannan abun ko? Malam sai ce suratul Najm aya ta 3 zuwa 4. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, qul in kuntum tuhibbuna Allah, kace in kun kasance kuna son Allah, fattabi'uni, to ku bi ni, yuhibbukumullah, shi kuma Allah zai so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, ya gafarta muku zunubanku. Ina fatan fahimta. In dai wane yana son Allah, to alamar son Allah shine aga kana da biyayya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. An fahimta ko? A kuma da biyayya ne ake gane ƙauna Allah, ake gane ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba da su faɗi a baki ba, ballantana kaɗe-kaɗe da rairayi. Allah shi kiyaye. Al Imran aya 31. Wa qala ta'ala, Allah ya ce, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
Lalle kyakkyawan koyi ya kasance gare ku ku musulmai, fi rasulillahi, game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ma'ana uswatun hasana shine fa'ili din ko laqad kana, wato ismu kana din kenan, shine kyakkyawan koyi ya kasance gare ku game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma liman kana yarjullaha wa yawmal akhir, ga mutum da yake jin tsoron Allah, yake jin tsoron ranar alkiyama. Domin kalmar raja'u tana zuwa da magana alkhawfu, tana zuwa da magana at-tam'u kuma wa tamanni. Kun fahimta? Tana zuwa da ma'anar alkhawfu. Wa man kana yarjullaha, inda can da Allah ke cewa qul inna ma ana basharun mithlukum yuha ilayya annama innama ana bashar ku yuha ilayya anna me ga ayama qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya wa man kana yarjullaha wal yawmal akhir, wanda wa man kana yarjullaha ko falyamal amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbih. To faman kana yarjullaha a nan shi ma faman kana yakhafu Allah, yarju a nan ma'anarta mene? Ya khafu, jin tsoro, ko ba haka ba? To tana zuwa da ma'anar fata. Da haka nan in aka fassara da laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha, ga wanda ya zama yana tsoron Allah, an fahimta, wal yawmal akhir, yana tsoron haɗuwa da Ubangiji na alkiyama, to manzon Allah ya isan masa ya zama abun koyi a rayuwarsa. Gaskiya ne, manzon Allah ya zama abun koyi a dukkan ɓangaren rayuwa, a ɓangaren jihadi, a ɓangaren tattali, kasuwanci, siyasa, ilimi, duka. A manzon Allah ya zama abun koyi a nan wajen. Wannan aya tana cikin suratul ako, suratul Ahzab, aya 21. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce fala wa rabbika, ina rantsuwa da Ubangijinka. Karka kore ka ce ba sai na da ubangijin gaba. Ina fatan fahimta. Fala wa rabbika, lallai ina rantsuwa da Ubangijinka, la yu'minuna, ba za su zama masu imani ba, haƙiƙanin imani, hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum, har sai sun hukuntar da kai game da abin da ya gudana na saɓani a tsakaninsu. Shine shajara, almushajara, saɓani ce ne na ce da ke tsakanin musulmi. To musulmi ba zai zama mumini ba har sai ya hukuntar da manzan Allah akan abin da yake tsakanin sun saɓani. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan, sannan kuma idan ba su samu wani kunci a zukatansu ba. La yajidu fi anfusihim haraj, haraj shine kunci. To zama ba su samu wani kunci a cikin zukatansu ba, mimma qadaita, game da abin da ka hukunta, wa yusallimu taslima, su ba da kai su sallama iyakar sallamawa. To a nan ne za su masu imani kadai. Jawan fanci wani abin ko? Wannan aya tana cikin ayoyi masu zafi sosai game da saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda a nan annabi ya kore Allah ya kore imani daga dukkan mutanen da ba su mai da manzon Allah zama alƙalin matsalolinsu ba. To ba wai ka kawo kes kotun manzon Allah ko kawo matsala kotun manzon Allah ko ga manzon Allah ne matsala ba. Sai kai mene? Na farko, in ka ji hukuncin ko ya ma daɗi ko bai ma daɗi ba, sai ka ji ya zauna a zuciya kaka ne daidai. Amma in aka ce ga abin da annabi ya ce, kake jin cewa kai dai gaskiya baka ji daɗin wannan hukuncin ba. Ina fatan fahimta. To har yanzu baka lassa mu'mina har yanzu. Dole sai an samu inshirahu sadar game da abin da manzon Allah ya hukunta akan wannan abin. Ina fata kun fahimci wannan abin. Sannan ba inshirahu sadar ɗin ba, sai kuma ka ba da kai ka bi wannan abin da aka ce. To wannan shine haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma haƙƙin sunnan manzon Allah kenan. In aka ce ga yadda sunna take, to ka bi shi kenan. Ina fatan fahimta. An ce ɗage wando nisfu saƙani sunnan manzon Allah ne, kaka ce kai amma ni dai ina ganin wannan bai dace zamanin nan ba. Lasta mu'minan, lasta mu'mina. Abun fa mai sauƙi ba ne fa. Annabi ne ya ce ai To la tajid fi nafsika haraj. Kakka ji kunci kai ma gobe a ga kayan kenan ka wandan. Ina fatan fahimta. Shine baka samu kunci ba kuma ka sallama. Amma kana ganin wannan bai dace da zamani, wallahi baka da imani. Ka je ka jaddada imaninka tun da wuri. A ce sunnan manzo Allah ganta hukunta ƙarar ta fito ta nan santa abu, kuma ka zo ka ce kana jin kai wannan abun bai dace ba, wane ne bai abun nan ba, to baka da imani. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum. Ina fatan fahimta. Me ma asalin sanadiyar sauka wannan aya din? Eh, za ku tuna matsalar sanadiyar sauka wannan aya din? Me matsalar, dokta? Yawwa, da Zubair bin Awwam da wani ba Ansari ko? Zubair bin Awwam yana da gona a ƙasa, ba Ansari na gona a sama. Sai ba Ansari ruwa ya biyo ta gonar shi, sai Zubairu kai yana da gona a nan sama, wancan na ƙasa. Sai Zubairu ya ruwa biyo ta gonar Zubairu, sannan ya gangara can waje. Da haka in ruwa ya taho sai Zubairu Awwam ko sai ya fara ba gonar shi tukuna, sai in ya gama sannan ba Ansare. Shi kuma ba Ansare abin da yake so a fara bari shi ya sha tukuna, in ya zo daga baya shi mai wanda abin biya ya abin nan. Sai aka kai ƙara wajen manzon Allah sallallahu alaihi. Annabi ya ce eh Zubairu, in ka ruwa ya zo haka ne daidai ka shayar da gonarka, in ka gama share ka saka wa ɗan wanka ba Ansare ya sha. Shine sai ba sarki gani a wannan hukuncin ƴar gida aka yi, tunda ai Zubairu baffa ne ga manzon Allah ko a kawu kenan ko, dan Zubair dan gidan na Safiya ne. Ina sai ce a kan uwa kenan ko, daga akwai dangantaka tsakanin su dai. Sai ce a saboda dan uwanka ne. To shine sai Allah ya saukar da wannan aya, yana kore imanin wannan mutumi tunda an kai ƙaras, to ba kai ƙarar ba, amma a hukuncin da aka yi bai mai ba. Ina fatan fahimta. To wajibi ne idan annabi ya yanka kowa ya ci. Ina fatan fahimta. Allah shi kiyaye. Suratul Nisa'i aya ta 65. Wa qala ta'ala, Allah yana cewa fa in tanaza'atun fi shay'in, idan har kuka yi tanazu'i shine musu da ja'in ja, fi shay'in a kowanne abu ne, farudduhu ila Allah wa rasul, kuma da matsalas ya zama zuwa ga Allah da manzansa, ya zama su za su yi kunci. Ni na ce kaza sunna, ka ce bid'a, na ce kaza halal, ka ce haram, na ce to ya za a yi? Sai a koma a ga me Allah ya faɗa, me annabi ya faɗa. To a nan kuma dole a sallama. Wannan duk malai yana kawo maka ba cewa ka kiyaye sunnan manzon Allah kuma ka kiyaye ladabi game da sunnan manzon Allah ne. Jama'a an fahimci wani abun ko? Yawa, dan daga cikin ladabin sunnan manzon Allah shine da an kawo ka bi. Wannan aya ta suratul Nisa 59. Wa qala al ulama, malamai suka ce ma'anahu, ma'anar farudduhu ila Allah war rasul shine ila al kitabi was sunna. Allah yana alkitabi wakilta Allah, as-sunna ta wakilta ar-rasul. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah. Duk wanda yake wa manzan da'a to ya san Allah yayi wa biyayya. Man yuti'ir rasula, duk wanda yake wa manzan da'a to ya san ba wai ne biya ba ce Allah madaukakin sarki. Suratul Nisa shi ma aya ta 80. Wa qala ta'ala, Allah faɗa wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Lallai kai manzan Allah kana shiryawa, kana ɗora mutane zuwa ga hanya da take miƙaƙƙiya fetal zuwa ga Allah. Suratul Shura aya ta 52. Wa qala ta'ala, Allah yake cewa wal yahdharil ladina yukhalifuna an amrihi. Lalle alladhina yukhalifuna an amrihi, masu saba umarnin manzan Allah, falyahdhar, irin mutane suke yayi kansu. Shine ma'ana falyahdharil ladina yukhalifuna an amri, lalle masu saba umarnin manzon Allah a hirɗinsu su shiga taitayinsu. An yusibahum, an tusibahum fitnatun, kada wata fitina ta shafe su, aw yusibahum azabun alimu, ko ta azaba mai raɗaɗi ta shafe su. Ɗayan biyu zai faru. Lalle masu saba sunan manzon Allah fitina ta iya samun su, masu saba manzon Allah azaba da masifa ta iya samun su.
Ina fatan fahimta. Yawwa, malamai kamar Ahmad bin Hanbali suka cewa saba wa sunnan manzon Allah a ce ga yadda ce kai kuma kai wani abu. Yace to fitinar da ake tso shine kafirci zai faruwa akan mutum. Mutum zai zama kafiri sakamakon haka din. Ku je ku karanta tafsirin wannan ayacin sautul abu cikin Ibn Jarir da littafin Ibn Kathir ku gani tafsiran da malamai suka wannan aya din. Allah shi kyauta. Wa qala ta'ala, hawa yau Allah madaukakin sarki ya ce wadhkurna ma yutla fi buyutikunna, ku tuna abin da ake karantawa a ɗakunan ku min ayatin lahi, na ayoyin Allah, wal hikma, da kuma al hikma. To me al hikma? Ayatul lahi da an sani shine Qur'ani. Wal hikma, Imamu Shafi'i ya ce shine mene? As-sunna. Ina fatan fahimta. Wani sura Azab aya 34, malam ce wal ayatu fil babi kathiratun, ayoyi akan wannan mas'alar ta riko da sunna katakam da kula da ladabi gare ta suna da yawa kuma sanannu ne. Wa ammal ahadith, ya ce hadisai ko suna kwadaitar da mutane su riƙe sunna katakam. Akwai fal awwal, na farko, an Abi Hurairah radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wa sallam qala, daga Abu Hurairah Allah ƙara masa yadda ce lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da'uni ma taraktukum, ku rabu da ni idan na ƙyale ku. Da'uni ma taraktukum, ku rabu da ni idan na ƙyale ku. Ma'anan ku ga ni shiru ban ce da ku komai ba, kowa ja baki shiru, ku ƙyale ni. Sai annabi ya ce fa inna ma ahlaka man kana qablakum kathratu su'alihim, domin abin da ya halakar da waɗanda suka zo kafin ku shine yawaita tambayar su, yawaita tambaya, me hukuncin kaza, me kaza, me kaza, kuma tambaya ba dan neman fahimta ba, dan ƙure. Wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim, da saɓawa su ga annabawansu. Fa idza nahaitukum an shay'in, annabi ce idan na hana ku wani abu, fajtanibu, ku nisance shi. Wa idza amartukum bi shay'in, idan na umarce ku da wani abu, fa'tu minhu mastata'tum, ku zo masa gwargwadon iyawarku. Ina fatan fahimta. Idan na hana ku abu, ku nisance shi. Idan na ce ku yi kuma, to ku yi daidai iyawarku, saboda ayyukan alkhairin suna da yawa, amma hani su ake ka nisance gaba ɗaya. Jama'a fahimci abun? Wannan ma nuna mana riko da sunnan manzon Allah, al-muhafazatu ala sunna. Malici athani, na biyu, an Abi Najih Irbad bin Sariya radiyallahu anhu qala, daga Abu Najih Irbad bin Sariya Allah ƙara masa yadda ya ce wa'adana Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama mau'izatan baliga, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya yi wani wa'azi, wani wa'azi wanda ya kai matuƙa, mau'izatan balighatan, wa'azi wanda ya kai matuƙa wajen gamsarwa. Wajilat minhu alqulub, zukata sun tsorata, shine ma'ana wajilat minhu alqulub, ay khafat minhu alqulub wa khashat. Antum hada wannan ya zo a cikin suratul Anfal ko? Wa idza tuliyat alaihim ayatu zadatum imanan wa ala rabbihim yatawakkaluna. Me aya ma farko? To akwai dai wajilat a cikin wannan sura din ko? Shine tsoro. Wa zarafat min hal uyunu, idanuwa kuma sun ringa zubar da hawaye. Zarafat min hal uyunu, idanuwa sun ringa zubar da hawaye, sun ringa kuka. Fa qulna, sai Musa bai muka ce ya Rasulullah, ya manzo Allah, ka annaha mau'izatu muwaddi'in, wannan wa'azin kai ka ce wa'azin mai ban kwana ne, tafiyar da ba dawowa. Fa ausina, to manzo Allah ka mana wasiya, ka ba mu shawarwari da za mu tafi akan su. Qala, sai ce usikum bi taqwallah, ina maku wasiya da tsoron Allah. Jama'a, babu wani wasiya da za a maka ko ni guidance and counseling da a maka irin a ce ka ji tsoron Allah. Ina fatan fahimta. Amma da yawa na fahimci cewa idan aka ce wani ku ji tsoron Allah, sai ana ɗaukan wani is a so common word, wata kalma ce kawai so common, ba wata abar a kalla ba kawai. To sai da Allah ya mutanen da da ne suke na walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum anittaqullah. Wasiyar Allah kenan ga wanda aka ba littafi tunda da ku shine ku ji tsoron Allah. Da aka jin tsoron a ce wani tsoron Allah babun wasa ba ne. Duk sanda aka je ce maka an ce da kai wani ji tsoron Allah ko, to natsu, Ka ga me na yi, mene aka gaya mun haka, shin abin da ne ba tsoron Allah ba ne, sai in gyara. Mene zan yi zama tsoron Allah, sai in yi. Amma sai aga mutum tsoron Allah sai ɗauka kamar an ce mai jiya an yi ruwa ne kawai. Yana fatan fahimci wani abu, ko kuma jiya ɗazu an yi sanyi, ko da sa ɗan yi sanyi. Kaga wannan ba wani abu ne za a ɗaga kai a kalla ba ma. Allah shi kiyaye. To manzon Allah sai fara da wa'azi, usikum bi taqwallah, ina maku wasiya da jin tsoron Allah, was-sam'i wat-ta'a, ina maku wasiya da ji da yin da'a. Ina fatan fahimta. Duk da as-sam'u ko shi kadai ya zo yana ba da fa'idar at-ta'a shi ma. Ina fatan fahimta. As-sam'u shine at-ta'a. To amma tunda an hada shi da da'a din, sai ka mance da ji da biyayya. Wa in ta'ammara alaikum abdun, ko da bawa yayi ƙoƙarin ya zama shine amir ɗinku, ta'ammara yayi ƙoƙari ya kutun kutun, ko da yaƙi bawa ya zama shine amir ɗinku, ya zama shine khalifa ko, to lalle ku yi masa da'a, ku ji ku abin da ya ba da ya kira a kansa. Allah sa kun fahimta. Wa innahu man ya'ish minkum, lalle yadda lamarin yake, duk wanda ya rayu a cikin ku, fa sayara ikhtilafan kathiran, zai ga saɓani mai yawa. In dai kai rai za ga saɓani mai yawa. Ai mu kan muna gani, ko ba haka ba? Eh, muna ganin saɓani da yawa. Yanzu wannan ya ce shi ma Allah ne, wannan ya ce in yasa Allah ne, wance ya ce ana rubuta Allah wasiƙa, wance ya ce shi musuluncin ma da yayi zafi, ya kamata a modernizing ɗin shi. To ga ta nan dai muna ta ganin abubuwa, har sai ka ga mutum ya iskanci ya ce wai shi na annabi ne ma. Ikhtilaf kathira, ka rasa ta inda za a yi gyaran lamarin ma. Ina fata an fahimci wannan. Man ya ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira, ga khawarijawa, ga mu'tazilawa, ga ƴan shi'a, ga ƴan wane ne, duk ga sunan kowa da inda ya kama. Shi'a sun ka shafi kashi 90 a cikinsu, khawarijawa sun fi 70, mu'tazilawa sun fi kashi kaza, jahamawa sun kashi, murji'a sun kasu kashi kaza. Kowanne kuma yana cewa shine ma asalin musulmin. Shine man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathiran, duk wanda ya rasu ya ga saɓani mai yawa. To ya za a yi? Annabi ya ce fa alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidina. To a lokacin ina umarta ku da ku riƙe sunnata, ku riƙe sunnan khalifofin nan shiryayyu, suwaye? Abubakar, Umar, Usman, Aliyu. To ku riƙe sunnarsu. Ma'anar sunnarsu yadda suka gudanar da harkokin addini da harkokin shugabanci, to ku riƙe wa'annan ya ishe ku. Su kuma ba za su yi abin da ya saba Qur'ani da sunnan manzon Allah ba, sai dai sai abin da ya ƙara fito da abin fili. Annabi ya ce fa alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin. Shi sa wallahi ƴan salafiya ku gode wa Allah. Kun sa mun sanar ce haka? Ku ne kullun sai a ce ƴan na ga hadisi, ƴan mun ga hadisi. Ina fatan fahimta. Ku ne kaɗai kuke dangantuwa ga mene? Ga wannan abin da Allah annabi ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidina. Kullun ku ne kuke cewa to me annabi ya ce a kaza, annabi yayi, hujja ku kenan. Bai yi ba shine ba za ku yi ba, yayi za ku yi, bai yi ba ba za ku yi ba. Ahlus sunna ke da wannan abin kawai. Amma duk ɗan tarkacen nan kowa cewa yake eh to duk da dai wannan hadisi ya ce kaza, amma ana hawance ko a larabci in an ce kaza da kaza wani, to a hankalce wannan duk sai yan bida suke wannan abin nan din. Ina fatan fahimta. Amma Ahlus sunna kullun shi sa muka sha faɗa. Kaga mu na yan salafiya duk abin da kaga mun yi za mu ce maka ga madogaran shi a Qur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma direct zaka ga wannan magana ta fito a ciki. Amma yan bid'a sai dai su ce to ai wannan ma'anar tana ɗaukan kaza, sai ka ga ka nemi wa ya fassara a duniya irin hakan in ba su ba wanda ya fassara. Amma tun kabbara harama za mu ce ka ga da za ka ɗaga hannunka, za ka miƙe yaɗinka ne su kalli sama, ka haɗe su ba ka yi watsa su ba, su kalli raka faɗa. Duka wannan muna da hadisi akan shi. Ina fatan fahimta. In muka ce Allah yana da siffa ta hannu da ilimi da kaza, kana magana sai mu ce ka gashi nan Allah ya ce kaza, wa huwa samiul basir, gashi nan Allah ya ce kaza, ga Allah ya ce kaza. In muka ce maka Allah na sama, mu jawo maka ayoyi, sannan mu cika maka da hadisul jariya. Ina fatan fahimta.
Ahlus sunna kaɗai ke da wannan, amma sun aka zo ana musun cewa sun ce Allah baya ji, baya gani, bai da ilimi. To a ina ne Allah ya kora wa'annan, ya kore kanshi ba su da shi? Sai da ce to yanzu ka ce Allah na ji, to yanzu a hankali zai a ce Allah na ji, mutum na ji. To kaga su ba da ayat hadisi suke aiki ba kenan. Ina fatan fahimta. Don haka Ahlus sunna mu gode Allah. Don haka annabi ya ce fa alaikum bi sunnati, idan haka ta faru ku katakam ku riƙe sunnata wa sunnatil khulafa'ir rashidina, da sunnan khalifofi na shiryayyu almahadiyina masu shiryawa, addu alaiha bin nawajiz, ku yi riƙo akanta ita wa ita sunna din bin nawajiz. Nawajiz jam'i na najiza, annajiza shine turmin haƙori, to ku riƙe da turaman haƙorinku. Wa iyyakum muhdathatil umuri, annabi ce a kashejinku, a hir shine wa iyyakum, a hir ɗinku da sababbin al'amura. To Allah sababbin al'amura kamar ne mota, fanka, jirgin sama ake magana? Ba su ake magana ba, ana magana sababbin abubuwa a cikin addini. Annabi ce a hir ba ruwanku da su. Fa inna kulla bid'atin dalala, domin dukkan wata bid'a bata ce jama'a. Ba wata bid'a hasana. Duk wannan kasafta ku suka ba, in ka bi su ba mu iya kare kan cewa akwai wata bid'a hasana. In dai sunan abin bid'a, to annabi ya sa stam ya ce kullu bid'atin dalala, ka ce akwai wata hasana? Ka shi gyaran waye kenan? Manzo Allah ka shi gyara kenan. Ba wata bid'a hasana. Ko malaman ka suna cewa akwai bid'a sai ya akwai hasana, zaka sun wato hasalin ta'arifin bid'a daga nan suka faɗi a wajen tukuna. Ko kuma su shigo da fanka da so na wani abin su wannan ba al'amurul adiya ne wa'annan, ba addini ba wa'annan abuwa, addini ba ne wannan abubuwa din. Ina fatan fahimta. Sai a ce haɗa Qur'ani ma bid'a ce hasana. Ai ba a ce haɗa Qur'ani bid'a hasana, ba bid'a ba ce ai. Ijma'in ulama musulmi ne suka yi ijma'in sabai a haɗa shi waje ɗaya. Ijma'i kuma ya taɓa zama bid'a? Ina fatan fahimci wannan abun. Wannan hadisi rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi, Abu Dawud rawaito da Imam Tirmidhi, wa qala hadithun hasanun sahihun. An-nawajid bizali mu'jama al-ayyab wa qila al-adras. Wasu kace an-nawajid shine al-ayyab, shine fiqa. Anyab shine fiƙoƙi masu tsinin nan. Wakila suka ce kuma al-adras su ne tiraman haƙori. To wane ne in aka riƙe abu da shi baya kwatuwa? To da shi saka ana karanta ana fasara shi da tiraman haƙori. Al-thalith, hadisi na uku, malam ya ce an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah ƙara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Dukkan al'ummata za su shiga aljanna sai dai wanda yake kawai, amma dukkan al'ummata sai shiga aljanna sai wanda yake. Qila, sai aka ce wa man ya aba ya rasulullah, ya manzon Allah waye zai ki shiga aljanna kuwa? Qala, sai annabi ya ce man ata'ani dakhala aljanna, duk wanda ya mun biyayya ya shiga aljanna, wa man asani, duk wanda ya saba mun faqad aba, wannan shi ya ki shiga aljanna. Jama'a kun fahimci wannan abun ko? Malai ce rawahul Bukhari, Imam Bukhari to wannan hadisi. Wannan shi yana kwadanta da mu ruko da biya ga sunnan manzon Allah da rashin saba manzon Allah. Malai ce arrabi an Abi Muslimin wa qila Abi Iyasin Salamat bin Amr bin Aqwa radiyallahu anhu. An samar ga Salama ibn Aqwa Allah kara masa yadda, ya ce anna rajulan akala inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bishimali, wani mutum ne ya ci abinci a wajen manzon Allah da hannunsa na hagu. Faƙala, sai ya ce kul bi yaminika, haka ne ko? Annabi ya ce ka sa damanka ka ci, ka ci da damanka. Ƙala, sai ce la astati'u, ya ce wa ba zai iya ba. Ƙala, annabi ce lastata, kada Allah ya saka iya. Ma mana'ahu illa al-kibru, ba abin da ya hana sai dai girman kai kawai. Ya za a zo a cikin mutane a dizga shi? Kun fahimta? Shi yana ganin yanzu an wulaƙanta shi ne. Kun san mutane suna da irin wannan ɗabi'u ma duka gashi nan. Mutane suna da irin wannan ɗabi'a. Wai shi ya fi ƙarfin a mai gyara cikin al'umma. Wannan ya zama mutane kamar wata ƙa'ida ce na ƙin amsan gaskiya a wajen mutane.
Sai ce eh to ai ya miss approaching dina ne da kaza da kaza. Ai gaskiya ba a mata wannan abu. In dai sonta gaskiya dole ka ansa kawai. Ya rage kuma shi a gyara mai approaching din da yi. To za a bi babu ne gaba da shi ya miss approaching, kai kuma ka rejecting? Da kai da shi wa yake nan? In gaskiya faɗa kai ne asalin ka fi laifi. In gaskiya gaya maka. Domin me girman kai? Batsarul haq. Ga gaskiya ka gaskiya ce kai watsi da shine girman kai. Wa gamɗin nas, ko kuma kan ga rena mutane kana ganin su a banza, shine girman kai. To in aka gaya ma gaskiya ku daina wa'annan musulmi. Sai mun ce wai ba a biyo mai ta yadda ya kamata ba. To an samu kunin sharaɗi ne sai ta inda ya kamata sannan zaka ansa? Gashi mun kanta tarihin salaf, ana zuwa ga masu kai Umar ne fa tashi isma'u wa wa kaza, wani ce la sama wala ta'at laka ya amiral mu'minina. Kamar yaya kuma? Yace to ya za a yi kowa ya sami yadi huɗu yayi riga ɗaya ba wando, kai gashi kana amir mu'mina ka sa riga da wando kai set. Da haka muna inkari ake haka. Yace na bala dan Umar gashi tashi kai masa bayani aka ya ce na ba na wani ni ma na samu kun sani ce to na ba babana ne ya hada ya riga da wando. Yace to faɗana nasma'u ya amiral mu'minina. Ne yasa Umar bai ce kai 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 ai ku gidan yaron shi a manta da shi ba? Haka aka ce abun nan Harun Rashid wani malami ya shiga wajen shi da zafi, baka kaza baka kaza, ka ji tsoron Allah khalifatu rasul Allah ya dora maka kaza, ya gaggaya masa ya daddatsa masa maganganu. Harun Rashid ya ce to na nutsu, ya ce am na an shi gyara kaza da kaza da kaza da kaza, ka ce alhamdulillah an sa za a gyara insha Allah, algafarta malam. Ce to sai malamin fasa ha sai ce a dakata malam kai ma kai kuma ka ce kai mun azi ko ba haka ba? Ai an ce ka sauƙaƙa ka ƙura lahu ƙaunar ne kaza ka to eh to ni ma na amsa shikenan. Malam an shi gyara, shi ma khalifa an shi gyara. To amma sai mutane sai su ƙi madagas da gaskiya ce wai a wai ba a biyo musu inda kamata ba. Wallahi wannan girman kai ne, ko ka ƙi ko ka so. Gara ma in za ku gyara musulmi ku gyara wannan lamari din. Allah shi kiyaye. To sai aka ce ma mana'ahu, ba abin da ya hana shi mene illal kibru, sai girman kai. Wai shiya za a mai gyara a cikin jama'a, da kamata manzon Allah din jawo shi gefe mai rada, wane eh haka ba a ce da hagu da Allah ka abin nan ka abin nan, wato shikenan, wato shi an girmama shi kenan. Alhalin ma annabi na so ya karantar da shi, da annabi rada mai mu za mu ji wannan karatun ne. Allah dai shi samu dace. Sai annabi ya ce fa ma rafa'aha fihi, tun daga Allah bai ƙara ba shi dama ya ɗaga hannun shi ya kai ta bakin shi ba. Wannan damar sai Allah ya maƙe da ya ɗauka zai kai sai ta maƙale. To wannan kuma uquba ce ga masu saɓa sunnan manzon Allah. Sai in Allah ya kai mako na gaba mai yawa mai ɗan sharhi kaɗan ga uqubobi da Allah ke biyo baya akan masu saɓa sunnan manzon Allah. Wallahi sunna ta wuce wasa jama'a. Kuma in karke sunna sai kaga albarka duniya da kiyama. Allah samu dace. Za mu ja birki a nan sai Allah ya kai mu gadan mako mai zuwa sai mu yi abin nan. Na wai ba za mu mai da karatun nan awa ɗaya ba jama'a. Ina ga ina so mu sauke faltafan da yawa ne, ba wannan ne kaɗai ba. Yi sauri.
Ni ma abin da dama zan yi magana kenan, ina ta da dama maganar da zan yi.
To bari mu ga bari mu subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Kace mene malam Bici?
Dama maganar da zan yi kenan, gafarta malam. Ka ce babu sharhi kuma ka zo kana ta bayani. Kuma ya za a yi kenan malam? Ya kamata a ƙara lokaci.
To ai.